وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin yardarsa da amincewarsa da ganin damarsa ya da fuskokinmu masu albarka a wannan rana mai albarka ta Litini, 24 ga watan Ramadana. Allahu akbar. Hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda ya daidai da 25 ga watan 4, miladiyar haihuwar Annabi Isa ibn Maryama in sahha, 2022. Mun haɗa wannan wuri mai tarin albarka, ƙofar gidan marigayi Abubakar Imam da ke nan layin Imamu a Tudun Wadan Zaria a jihar Kaduna, Najeriya. A cikin wannan duniya ta Allah subhanahu wa ta'ala, ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma tare da fassara shi bisa ga hanya ta magabata, wanda ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'atu wa Iqamatus Sunna, ƙungiyar da almarhum Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ya kafa, Allah ya ji kan malam, Allah ya masa rahama. Babban malamin mu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Iyayenmu na haihuwa, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama. Jagoran mu, shugaban majalisar malamai ta ƙasa da ƙasa, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah ya ƙara masa lafiya da kariya da tsaro. Mataimakinsa na ɗaya, Waziri Sidikin Aminul Umma, Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigachikun, Allah ya tsare mana shi. Mataimakin malam na biyu, Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, Allah ya ƙara wa malam lafiya. Shugaban ƙungiya, daraktan agaji, sauran shugabannin mu jihohi, ƙananan hukumomi da rassa, da mu almajiransu, Allah ka haɗa mu a gidan aljanna. Yan uwa, muna nan cikin Suratul Nisa. Jiya mun kai aya ta 120, lokaci halinsa. Yau ma alaramma zai maimaita mana ya'iduhum wa yumannihim.
يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا.
Allah maɗaukacin sarki ya ce ya'iduhum, shedan yana yi wa mutane alƙawarin tulul umr, wato dogon shekaru ko kuma dogon buri. Wa yumannihim, yana buratar da su fi duniya, a nan duniya, wa Allah ba'asa wala jaza, ba tayarwa in an mutu, babu sakamako. Allah ya ce wa ma ya'iduhum shaytanu bizalik, babu abin da shaytan yake musu alƙawari da wannan illa gurura, face rudi. Ulaika ma'awayhum jahannamu.
أولئك مأواهم جهنم ولا يجدون عنها محيصا.
Allah ya ce ulaika ma'awahum jahannam, waɗannan makomarsu, matattarsu ita ce wutar jahannama. Wala yajiduna anha mahisa, sa'annan ba za su samu wanda wata mafaka da za su fake a cikin wannan wuta ba. Duk wanda ya bi tawagar shedan, to ba zai samu mafaka ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba mu labari, idan kiyama ta tsayu, yan wuta suka tafi wuta, yan aljanna muka tafi aljanna insha Allahu, to za a dambace a wutar jahannama, za a yi bala'i da masifa. Idan rigima ta kaure, aka fafata, aka yi masifa a wutar jahannama, oga kwata-kwata zai ce kowa ya shiru. Wa qala shaytanu lamma qudiya lamru.
وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي.
Na'am.
فلا تلوموني ولوموا أنفسكم، ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي، إني كفرت بما أشركتمون من قبل، إن الظالمين لهم عذاب أليم.
Allah subhanahu wata'ala ya ce wa qala shaytanu, shaytan zai faɗa, lamma qudiya lamru, bayan Allah ya hukunta al'amari, yan wuta sun tafi wuta, yan aljanna sun tafi aljanna, Allah ya sa muna ciki. Zai ce inna Allah wa'adakum wa'adal haqq, haƙiƙa Allah ya muku alƙawari, alƙawari na gaskiya. Wa wa'adtukum, ni ma ne muku alƙawari, fa khalaftukum, na saba muku. Wa ma kana li alaykum min sultanin, kuma ni bani da wata hujja akan ku illa da autukum, face kiran ku nayi, ina waɗanda za su zo su tafi wuta, kuka ce ga ku.
Yace to fala talumuni wa lumu anfusakum, kar wani ya zargan, kowa ya zargi kansa. Yau rana ce da ma ana bi musrikhikum wa ma antum bi musrikhi, ni ba zan iya fitar da ku ba, kuma kuma ba za ku iya fitar da ni ba. Inni ya kafartu bima ashraktumuni min qabl, ni na kafircewa abin da kuke tarayya da ni tuntuni. Inna zalimina lahum azabun alim, lalle azzalimai suna da azaba wacce take mai radadi. Sai Allah ya ce wallazina amanu wa amilus salihati.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا وعد الله حقا ومن أصدق من الله قيلا.
Allah subhanahu wata'ala a kiba bi bayani wa'adi shaitan lil kafirina, an ci gaba da bayanin alkawarin shaidan da yake wa kafirai. Ja bi bayani, wani bayanin zai biyo baya. Wa'adallahu lil mu'minina, wanda Allah ya tattalin sa ga mu'minai. Fa qala ta'ala, sai Allah ya ce wallazina amanu, lalle waɗanda suka yi imani, wa amilus salihati, suka aikata ayyuka na ƙwarai, sanudkhiluhum jannatin, za mu shigar da su aljanna, tajri min tahtiha al-anharu, wanda ƙoramu suke gudana ƙarƙashin ta, khalidina fiya abada, suna masu dawwama. Allah ya kaddara musu dawwama a gidan aljanna har abada. Wa'adallahi haqqa, alƙawarin Allah gaskiya ne. Ai wa'adahumullahu zalika wa haqqahu haqqan, Allah ya musu alƙawarin gaskiya da gaskiya. Wa man asdaqu minallahi, ai la ahadan asdaqu minallahi qila, ba wanda ya fi Allah gaskiyar zance, wallahi ba shi. Duk duniya babu wanda ya fi Allah gaskiyar zance. Irin waɗannan ayoyi suna da yawa a cikin Alƙur'ani. A cikin Suratul Nisa'i, Allah ramma, in baka manta ba, can aya ta 57, wallazina amanu wa amilus salihati sanudkhiluhum jannatin.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواجهم وأزواج مطهرة وندخلهم ظلا ظليلا.
Khalidina fiha wa azwajun wa azwajun mutahhara wa nudkhiluhum Allah ya ce wallazina amanu, kun ga waɗanda suka yi imani, wa amilus salihati, suka aikata ayyuka na ƙwarai, sanudkhiluhum jannatin, za mu shigar da su gidan aljanna, tajri min tahtiha al-anhar, wanda ƙoramu suke gudana ƙarƙashin ta, khalidina fiha abada, suna masu dawama a gidan aljanna har abada. Allah ka samu ne. Wa azwajun mutahhara, lahum fiha azwajun mutahhara, suna da mata tsarkaka a gidan aljanna waɗanda ba sa haila, ba sa biki, ba sa nifas. Wa nudkhiluhum dhillan zalila, za mu shigar da su wata irin inuwa, inuwar kuma mai sanyi. Allah ka sa muna daga ciki. Allah ramma, har wa yau Allah madaukakin sarki ya ƙara gaya mana wallazina amanu billahi wa rusulihi.
والذين آمنوا بالله ورسله يفرقوا بين أحد منهم.
Wa lam yufarriqu baina ahadin minhum. Ulaika sawfa nutihim ujurahum.
سوف نؤتيهم أجورهم.
Wa kana Allahu ghafurar rahima.
وكان الله غفورا رحيما.
Allah ya ce wallazina amanu, lalle waɗanda suka yi imani, billahi, da Allah, wa rusulihi, da manzannin Allah, wa lam yufarriqu baina ahadin minhum, basu rabe da ɗai da ɗaya daga cikin manzannin Allah ba, ulaika, masu waɗannan siffa, sawfa yutihim ujurahum, da sannan Allah zai ba su ladadakin su. Wa kana Allahu gafuran, Allah ya kasance mai gafara ne, rahiman, kuma Allah mai jin kai ne ga bayinsa. Allah ka gafarta mana, Allah ka ji kanmu. Idan ka gangara cikin Suratul Arafi, wallazina amanu wa amilus salihati la nukallafu.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لا نكلف نفسا إلا وسعها.
Ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun.
أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Allah madaukakin sarki ya ce wallazina amanu, lalle waɗanda suka yi imani, wa amilus salihati, suka aikata ayyuka na ƙwarai, la nukallafu nafsan illa wus'aha, ba ma ɗora ma rai wani abu sai abin da Allah madaukakin sarki ya ɗora mata ko ya bata. Ulaika ashabul janna, waɗannan su ne yan aljanna, Allah ka sa muna cikin su. Hum fiha khalidun, in sun shiga aljanna kuma suna masu dawwama a gidan aljanna. Allah ka sa da mu a ciki. Ya ku bayan Allah, ana so bayan mutum ya yi imani ya haɗa imaninsa da aiki na ƙwarai.
Domin aiki na ƙwarai shi ke tabbatar da imani. Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce al'imani yazidu bi ziyadatil a'mali salihah, imani na karuwa da karuwar aiki na ƙwarai, wa yanqusu bi naqsiha, sannan kuma yana raguwa da rage ayyuka na ƙwarai. A cikin suratul Ankabut Allah ya ce wallazina amanu wa amilus salihati wallazina amanu wa amilus salihati
والذين آمنوا وعملوا الصالحات والذين آمنوا وعملوا الصالحات
lanukaffiranna anhum sayyi'atihim
عنهم سيئاتهم
wa lanajziyannahum ahsana alladhi kanu
ولنجزينهم ولنجزينهم أحسن.
ahsana alladhi kanu ya'maluna. Allah madaukakin sarki ya ce
وعملوا الصالحات سندخل.
Allahu akbar. Wallazina amanu, lalle waɗanda suka yi imani, wa amilus salihati, sai aikata ayyuka na ƙwarai. Allah madaukakin sarki ya ce lanukaffiranna anhum sayyi'atihim wa lanajziyannahum ahsana alladhi kanu ya'maluna.
سيئاتهم أحسن الذي كانوا يعملون.
Allah ya ce wallazina amanu, lalle waɗanda suka yi imani, wa amilus salihati, suka aikata ayyuka na ƙwarai, lanukaffiranna anhum sayyi'atihim. Allah ce za mu kankare musu laifuffukansu, zunubansu, wala najziyannahum, za mu sakanka musu a hasanan ladhi kanu ya'maluna, mafi kyawun abin da suka kasance suna aikatawa. Har wa yau cikin suratul Ankabut Allah ya ƙara cewa wallazina amanu wa amilus salihati lanudkhilahum fi salihina.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لندخلنهم في الصالحين.
Allah ya ce wallazina amanu, lalle waɗanda suka yi imani, wa amilus salihati, suka aikata ayyuka na ƙwarai, lanudkhilannahum fis salihina. Allah ya ce za mu shigar da su cikin bayan Allah na ƙwarai. Allah ka sa da mu a ciki. Allah ya ƙara cewa wallazina amanu wa amilus salihati lanubawwi annahum minal jannati ghurafa.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا
Tajri min tahtiha al-anharu.
تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها.
Ni'ma ajrul amilina.
نعم أجر العاملين.
Allah ya ce wallazina amanu, waɗanda suka yi imani, lalle waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, suka aikata ayyuka na ƙwarai, lanubawwi annahum min aljannati gurafa, za mu zaunar da su a gidan aljanna, a gidan aljannar kuma a gurafan, wasu irin benaye, tajri min tahtiha lanharu, wanda ƙoramu suke gudana ƙarƙashinta, khalidina fiha, suna masu dawwama a cikinta, ni'ma ajrul amilina. Allah ya ce madalla da sakamakon masu aiki. Dama ita aljanna wato Allah yana ba da ita ne ga waɗanda suke aiki na ƙwarai. Zaka ji Allah ya ce fa ni'ma ajrul amilina, madalla da sakamakon masu aiki. A cikin suratu Muhammad Allah ya ƙara cewa wallazina amanu wa amilus salihati wa amanu bima nuzila.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم.
Kaffara anhum.
كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم.
Allah ya ce wallazina amanu, lalle waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, suka aikata ayyuka na ƙwarai, wa amanu bima nuzila ala Muhammadin, suka yi imani da abin da muka saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam na alqur'ani, wa huwa alhaqqu min rabbihim, alhali gaskiya ne da gurin ubangijinsu. Allah madaukakin sarki ya ce kafara anhum sayyi'atihim, za mu kankare musu laifuffukan su, zunubansu, wa aslaha balahum, za mu kyautata bayansu. Duk inda kai imani ka aikata aiki na ƙwarai, Allah ya ce zai kyautata bayanka. A ta cikin suratul Nisa, wallazina amanu wa amilus salihati, lalle waɗanda suka yi imani suka aikata ayyuka na ƙwarai, sanudkhiluhum jannatin, za mu shigar da su aljanna. Wannan aljannar fa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya san mutum na ƙarshe da za a kai wuta, kuma shine na ƙarshe da za a kai aljanna. Sabai suka ce waye wannan ya Rasulullah? Wani ba kawai ya ce wa manzon Allah za a raba shi biyu ne? Annabi ya ce a'a, zai ya zauna zaman prison a wutar jahannama, sa'annan bayan ya kare shekarunsa, sa'annan kuma za a tsamo shi a kai shi gidan aljanna. Duk da a wutan ba dadewa zai yi ba, Annabi ya ce shekarun da zai yi kafin a tsamo shi daga wuta a kai shi aljanna adadin yawan ƙasa da ke duniya. Wallahi tallahi, in ji manzon Allah, ba dadewa zai ba, dan fatam ne haka, kamar kai ne baka sami NCE baka samu free NCE, to shine free jahannama, sai ka dan zauna adadin yawan Ƙasa da ke duniya. Kuma ba ma nan tashi hankalin yake ba, wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun. Kwana ɗaya a wurin Ubangiji, kwana ɗaya na lahira shi ke daidai da shekara 1000 duniya. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana kwana ana tashi shekarun shi za su ƙare. To akwai wani matsami, wani magneto da Allah yake da shi. Idan Allah ya sa wannan magneto a wutar jahannama, duk wanda ba zai dawwama a wuta ba zai biyo wannan magneto din. To idan ka sake aka jefa magneto ɗin nan baka biyo shi ba, Allah ya sa gate din jahannama aka kulle. Kun san sunan makullin wutar jahannama? Khalidina fiha abada. Wannan kalmar ita ce makullin. Annabi ya ce za a ɗauko, za a tsamo wannan mutumi daga wutar jahannama, amma wallahi santsi zai kwashe shi sai ya ƙara komawa. Annabi ya ce a kuma sa magnetan a tsamo shi na biyu, santsi ya kuma kwashe shi ya koma komawa. A ƙara sa wannan magneto a tsamo shi na uku. Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce da ƙyar zai samu ya fito a wutar jahannama. Yana fitowa ya numfasa, domin tsakanin wuta da aljanna akwai wata anguwa, wa bainahuma
وبينهما حجاب.
Wa alal arafi.
وعلى الأعراف رجال يعرفون كلا بسيماهم.
Allah ya ce wa bainahum hijabun, tsakanin wuta da aljanna akwai shamaki. Allah ya sanya sutura, amma wa alal arafi rijalun, akan tozan la'arafi akwai wasu mazaje, ya arifuna kullan bisimehu, suna gane kowa da siffarsa. Akwai waɗanda DE za a ba su zuwa wutar jahannama, Allah ya sa ba ma ciki. Akwai waɗanda DE za a ba su zuwa gidan aljanna, Allah ya sa muna ciki. Akwai waɗanda ladansu da zunubi zai yi daidai, ladansu da zunubinsu zai yi daidai, to ba za a kai su wuta ba kuma za a kai su aljanna ba. Su suna tozan la'arafi. Dan kwana biyu kawai sai a dan buɗe ragadadar gidan aljanna, sai kanshin ya zo ya buge su. Bayan kwana biyu kuma sai a buɗe tirrin wutar jahannama, shi ma sai ya zo ya dake su. Shine ya rifuna kullum bisimehu, suna gane yan aljanna da siffarsu, suna gane yan wuta da siffarsu, domin su suna sama ne. Ita kuma aljanna daraja ta ce, upstairs ce, ɗaki saman ɗaki, ɗaki saman ɗaki, ɗaki saman ɗaki. Ita kuma gidan wuta darakat ne, downstairs ne, ɗaki ƙasan ɗaki, ɗaki ƙasan ɗaki, ɗaki ƙasan ɗaki. To suna gane kowa da siffansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana cikin wannan hali zai hango wata bishiya a hanyar gidan aljanna. Zai ce, ya Ubangiji, ga wata bishiya can ina roƙon arziki a kai ni. Allah subhanahu wataala zai gaya masa, bayan wannan me buƙata kai? Ce, ya ba Ubangiji, wanda ka raba shi da wannan bala'in har akwai wata buƙata da yake da shi, ni dai a kai ni wurin bishiyar can. Allah ce haka muka fafata da kai a duniya. Ya ce, ya Ubangiji, ayyo ba ranar gardama ba ce. Sai Allah ce wa mala'iku su ɗaukai su kai shi. To zai sha inuwa, zai sha ruwa, sai idan sai ya buɗe, sai ya fara ganin hanyar gidan aljanna, amma bai gano aljannar. Sai ya ga wata bishiya da tafi wannan ni'ima. Na gaya mana cewa abu uku sun fi komai arha lokacin da mutum yake raye, abu uku sun fi komai wahala bayan mutuwar mutum. In dai kana da rai, to babu abin da ya kai abubuwa uku sauƙi, sa'annan kuma babu abin da ya kai su wahala bayan ka mutu. Abu na farko, hanya. Dukkanmu nan wurin kowa yanzu idan ya tashi zuwa gidansu, in ya ga dama sai ya bi ta layi 10 kafin ya isa gidansu. Ga hanya nan sai wacce ya zaɓa. Haka ne ko ba haka ba ne? Wallahi idan ka mutu hanyoyi biyu ne, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. In dai baka ganka a hanyar aljanna ba, to ka daura niyya jahannama kai. Allah ya tsare mu. Sai abu na biyu, ba abin da ya kai inuwa sauƙi lokacin da kake raye. Duk inda ka ga dama, ko bishiya ko ƙofar gidan wani, in rana ta ishe ka zaka je ka baje gidan ko na kafiri ne, wallahi shi ma ya san amfanin inuwa. Sai mara imani shi zai kore ka. Sai na uku, ruwan sha. Ko arne ka kwankwasa mu aka ce samu ruwa, zai ɗauka ya baka. Shi yasa ma duk a cikin kayan da Allah ya halitta sai ya ce waja'alna minal ma'i.
وجعلنا من الماء كل شيء حي.
Na'am.
أفلا يؤمنون.
Waja'alna, Allah ya ce mun sanya, minal ma'i kulli shay'in hayy. Daga ruwa ne rayuwar kowane abu take.
Duk abin da ka gani a doron duniyan nan da ruwa yake rayuwa. Shi yasa Allah ya sake shi a ba mu da damuna, a ba mu da rani. Ga rijiyoyi nan, ga kududdufaye nan, ga ƙoramaye nan, ga koguna, ga bohol bohol, ga tanki tanki. Har ya suna abin da ake ijiye ruwa? Rizabuwa. Eh, amma na malam ya haɗiye bakan gizo ko nan hanyar Jos. Allah ya tsine wa mai ƙarya, Allah ya ƙona mai ƙarya. Eh, malam ya haɗiye bakan gizo. Amma haka ne muke siyan jarkar ruwa ₦70. To Allah ya sauƙaƙa ruwa, amma wallahi da ka mutu ruwa wahala gare shi. Duk wanda kaga yana shan ruwa bayan ya mutu to mai imani nan ma zai ga wata bishiya da tafi wannan ni'ima, zai ce ya Ubangiji ga wata bishiya can a kai ni. Allah ce na alƙawarin da muka yi. Yace to ya Ubangiji kai haƙuri, in ba mu roƙe ka ba wa za mu roƙa? Ai kai kaɗai ne za ka yi mana wannan gata. Sai Allah ce to mun ji an haƙura. Bayan nan mai buƙatar ka? Ya ce haba Allah, amma wannan gatan a fito da ni daga wuta, in roƙi alfarma a mini kuma in ƙara cewa ina da wata buƙata. Allah ya ce haka muka yi ɗazu. Ya ce ya Ubangiji ban da buƙatar komai. Allah ya ce mala'iku a ɗaukai a kai shi. Saboda wa kana insanu qatura, wa kana insanu aksara shay'in dan adam ko a lahira sai sun fafata da Allah. Wallahi ko a lahira Allah zai ce mushi to a ɗaukai a kai shi. Ana kai shi ya sha inuwa, ya sha ruwa, idansa zai gama budewa, zai hango wata bishiya a ƙofar gidan aljanna, amma wallahi bai ganin aljannar. Saboda ita aljanna abuniyatun min zahabin wa abuniyatun min fidda wa atba'uha za'farani. An yi ta da block na zinare da simintin azurfa. Allah ya zuba tsakuwar cikinta zabar daji ne da yakutu. Kai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah khalaqa jannati adn, Allah shi ya halicci aljannar zama. Wa bana biyadihi, Allah ya gina aljanna da hannunsa. Bayan Allah ya gama ƙawata aljanna, sai Allah ya ce wa aljanna ta kallami, yi magana. Sai aljanna ta ce wa Ubangiji suwa zaka zuba a cikina? Sai Allah ya ce mata masu imani. Sai aljanna take cewa
قد أفلح المؤمنون.
Sai aljanna ta ce qad aflaha almu'minuna, haqiqa mu'mine sun samu babban rabo. Qad fazu, sun rabauta. Suwaye mu'minan?
الذين هم في صلاتهم خاشعون.
Allazina hum fi salatihim khashi'una, su ne waɗanda suke khushu'i a cikin sallar su. Bayan nan
والذين هم عن اللغو معرضون.
Su ne waɗanda dangane da yasasshiyar magana mu'riduna, masu kawar da kansu ne. Dukkan wani lagawo abin da Allah da Annabi suka hana, su masu nisantar sa ne. Shi yasa da Allah ya tashi yaban masu imani ya ce wa idza sami'u lagwa a'radu anhu.
إذا سمعوا اللغو أعرضوا عنه وقالوا لنا أعمالنا ولكم أعمالكم سلام عليكم لا نبتغي الجاهلين.
Mumine bayan Allah na ƙwarewa idza sami'u lagwa, yayin da suka ji yasasshiyar magana, a aradu anhu, kau da kansu suke gabarin su. Wa qalu, su ce da su lana a'maluna, aikin muna gare mu, wa lakum a'malukum, kuma aikin kuna gare ku. Salamun alaikum, amincin Allah ya tabbata a gare ku, la nabtagil jahilina, mu ba ma neman jahilai. Muminai na ƙwarai, wallazina la yashhaduna zura.
والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما.
Wallazina su ne waɗanda la yashhaduna zura, ba su ba da shaidar zur, ba su ji ba su ce sun ji, ba su gani ba su ce sun gani, ba su sani ba su ce sun sani, ba su far mumine ba ne. Wa iza marru bil lagwi marru kirama, duk inda suka wuce suka samu ana lagawu, caca lagawu ne, shaye-shaye lagawu ne, sata lagawu ne, kisan kai lagawu ne, dukkan wani fasadi, kwallama da kake gani lagawu ce, tebur tennis lagawu ne, sunuka lagawu ce, TV game lagawu ne, wrestling lagawu ne, duk abin da ba lada babu la'ada sunan shi lagawu. Wa iza marru bil lagawi marru kirama, suka wuce suna masu karamci. To waɗannan wallazina amanu amilus salihatin, akwai alƙawarin da Allah ya musu. Kan mu je ga alƙawarin, Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan bawan Allah da aka tsamo shi daga wuta yana zama sai ya ce to ya Ubangiji, ga waccan bishiyar ita ce dai ta ƙarshe, a kai ni wurinta. Allah ce kace me? Yace ita ce ta ƙarshe. Na roƙi alfarma ta farko, na roƙi alfarma ta biyu, na roƙi alfarma ta uku, Mini daga wannan kar a ƙara. Allah ce in bawa na ya ce tabbas ya Ubangiji ba ni buƙata. Sai Allah ce a kai shi. Ana kai shi wurin bishiyar kawai sai hango building ɗin gidan aljanna. Akwai wasu ƙananan yara da Allah ya halitta a gidan aljanna suna yawo da kofuna. Ya tsufa alaihim wildanun.
يطوف عليهم ولدان مخلدون.
Ya suke?
بأكواب وأباريق وكأس من معين.
Idan kana kallon Indiya, ka san su cikin baiwar da Allah musu akwai ƙoƙarin ko me za a sha sai an ɗan gwara kofi kwangwaran. To haka waɗannan yaran na gidan aljanna suke, suna saman bene kawai, da sun ga wanda bai shigo ba sai a haɗa kofi da kofi, sai ya ce kwangwaran, sai ka ɗan ƙara waigawa ka hango su. Akwai wasu 'yan mata a gidan aljanna da Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana sufofinsu, yake cewa Allah ya bace waɗannan 'yan mata.
وحور عين.
Allah ya ce wa hurun inun, ya suke?
كأمثال اللؤلؤ المكنون.
Jaza'an.
جزاء بما كانوا يعملون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa hurin in, akwai wasu 'yan mata hurin inin sunansu kenan kawai, ka amsalin lu'lu'il maknun, misalinsu kamar wani lu'lu'i ne wanda yake maknunun, lillibabbe wanda aka suturta shi. Sai Allah ya ce jaza'an bima kanu ya'maluna, wannan sakamako ne da abin da kuka kasance kuna aikatawa na ƙwarai. To yana hango waɗannan matan zai ruɗe, zai ce Ubangiji ka dai ga ko zama ban yi abu shiyan nan ba, Allah tunda na zo a shiga da ni. Allah ya ce ina, ai kai da kanka kace ka ɗauki alƙawarin ƙarfi. To sai ɗan adam ya ruɗe a gaban Allah, ya kama ma Allah kirari, ya kama ma Allah washi, yanda idan maroƙa suka ga 'yan siyasa su wani rabin ribaɗo suke musu jinjina, suke ganin attajirai irin su Alhaji Shehu, tun yanzu su ne masu kayan, su fara musu kirari suna musu washi, ɗan toron giwa bujimin zaki, suna musu magiya. To haka shi ma zai ruɗe ya kame ma Allah kirari, yana anta Allahul ahadu, anta samadu, anta lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. To Allah yana jin daɗin wannan kirari, sai Allah ce da shi izhab ila aljanna, wuce ka shiga gidan aljanna. Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce yana shiga aljanna fa yukhayyalu ilaihi annaha mal'a, sai idan sai nuna masa aljanna ta cika. Ya leko dan ba zai ya fito ba, ya ce ya rabbi na mal'a, ya Ubangiji aljanna ta cika. Allah ya ce ko ma akwai wurare. Ya ƙara leƙowa ya ce ya rabbi innaha mala'at, ya Ubangiji aljanna ta cika. Allah ya ce kai akwai wurare. Wala ya ƙara laɓewa ya kuma ɗaga murya ya ce ya rabbi innaha mala'at, wallahi ya Ubangiji aljanna ta cika. Sai Allah ya ce tsaya inda kake. Sai Allah ya kira mala'ikan da ke gadin gidan aljanna, shine Ridwanu. Sai Allah ce a je a yanka mishi fegi a bashi wurin zama a gidan aljanna. Annabi Muhammad, manzan Allah, farin jakada, Annabi Muhammad ya ce wallahi mala'ika zai je yanka masa inda zai zauna a matsayin shi na wanda ya taɓa zama a wutar jahannama, aka tsarkake shi, aka fito da shi, aka ba shi ruwan alkausara, aka yi mai wanka da shi, ya sha ya wanka jikinsa. Annabi ya ce shi ne a matsayin shi na makararre wanda za a ba kaman girman duniya sau 10, kaman girman duniya. Wannan shine talaka a gidan aljanna, in ji Annabi Muhammad. Annabi na faɗin wannan magana, ka san ƙauyawa ba haƙuri. Wani ya ce ya Rasulullahi mu ko za mu samu wuri? Ya ji an bayo makararre kaman girman duniya sau 10. Nan take sai Allah ya saukar da wata aya, wasari'u ila magfiratin min rabbikum.
وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين.
Suwa za a baiwa?
الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين.
Allah ya ce wasari'u, ku yi gaugawa, ila magfiratin min rabbikum, zuwa ga wata gafara ta Ubangijinku, wajannatin da wata aljanna, arduha samawati wal ard, fadinta kaman faɗin samai da kasai. Muna kallon girman sama haka ko? To ba mu sanya sama take ba. Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce idan aka ci mimiyi sama ta ɗayan nan gaba ɗaya aka jefa ta cikin sama ta biyu, kaman ka ɗauki allura ne ka jefa a tekun Maliya.
Kuma a ce ka shiga ka ɗauko ta, a ina za ka samo ta? To wallahi haka tazarar sama ta ɗaya da sama ta biyu take. Waɗannan taurarin da kuke gani a sama, ‘yan dagwai-dagwai iyalin baba, wallahi da ɗaya zai rikito duniyar nan ta mai kaɗan. To ka tsaya a tsakar gidanku kawai, daidai setin tsakar gidanku, taurari nawa za ka iya kidayawa? Ɗan iya, ɗan masani, ɗan wakilin mathematics, ka kidaye na tsakar gidanku kawai, wa ya san adadinsu? Wallahi babu. Saboda haka jama'a, mu bi Allah. Idan muka yi imani, mu gwama imaninmu da ayyuka na ƙwarai. Wallazina amanu wa amilus salihati sanudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Za mu shigar da su aljanna wanda ƙoramu ke gudana a cikinta. Yanzu da azumin nan wani ya siyo katon ɗin Maltina, katon ɗin madara, katon ɗin Five Alive, Dan Simon, Biju, wace tsiya ce. In dai aka fasa katon, to ka kaddara wata rana sai an yadda ledar. To bambancin lahira da duniya kenan, bambancin gidan aljanna da gidan duniya kenan. Ita aljanna duk abin da Allah zai baka liquid na ruwa, to kogi ne. Akwai ran da ruwan kogi ke karewa? To haka ruwan gidan aljanna baya karewa. Annabi ya ce ma'uhu ala asal, ruwan gidan aljanna zaƙinsa ya fi zuma zaƙi. Wa abyadu min labanin, farin ruwan gidan aljanna ya fi farin nono. Wa rihuhu rihul misk, ƙanshin ruwan gidan aljanna ya fi ƙanshin ruwan turare almiski. Annabi ya ce kafatahu min zahabin, Allah ya yi iyakar ruwan Alkausara da zinare. Ruwa ko na swimming pool ne, in aka ƙawata shi da tiles mai kyau, ya kake ganin kalansa? Ballantana a ce ruwa a cikin zinare. Shi yasa Allah yana mu cin abinci a cikin tukunyar zinare, ya hana mu shan abin sha a kofin zinare, saboda ana so ka je ka sha na gidan aljanna. Ka je ka sha na gidan aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa man shariba shurbatan la yazma'u abada, duk wanda ya kurɓi ruwan sau ɗaya ba shi ba kishi har gaba da abada. Yan uwa, mu ba Allah. Wallazina amanu wa amilus salihati sanudkhiluhum jannatin, za mu shigar da su aljanna tajri min tahtiha al-anhar, wanda koramu suke gudana ƙarƙashin ta, khalidina fiha abada, suna masu dawwama a ciki har abada. Idan mun shiga aljanna, yan aljanna, mun shiga gidan aljanna, nada munadin, wani mai kira zai zo ya kira ya ce innakum, lalle mu, Allah ya sa mu ji wannan kalma, an tahayu fala tamutunna abada, za mu yi ta rayuwa ba mutuwa har abada. Zai ƙara cewa ku kuna cikin samartaka ba tsufa har abada, ku kuna cikin ƙoshi babu yunwa har abada. Inda za ka gane babu yunwa, an taɓa yin sallar khusufi zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rana ta kisfe, Annabi yana jan sallah, kawai sahabbai sai suka ga manzon Allah, kamar yadda mai ruwayar hadisin ya zo ya ce ra'ainaka taka aka ata, mun ga ya Rasulullahi sai ka yi gaba sai ka yi baya. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce muna cikin wannan sallar, inni uritul janna, ya ce muna cikin sallar kawai sai Allah ya ɗauko aljanna gaba ɗaya ije a gabana. Annabi ya ce fara'aitu minha unqudan, sai Annabi ya ga inabi, ga bishiyar inabi na gidan aljanna an ije a gabansa, ga nono nono na inabi. Annabi ya ce sai na ɗan kai cafka, ina son ɗan katso ƙwara ɗaya. Annabi ya ce wallahi da na tsinko ƙwara ɗaya har a tashar kiyama ba za a cinye shi ba. Duk mutanen duniya, Annabi ya ce da ya tsinko ƙwara ɗaya, duk mutanen duniya har a tashi alƙiyama da ba za mu iya cinye shi ba. Ina maganar yunwa? Shi yasa da Allah shigar da Annabi Adamu gidan aljanna ya ce inna laka
إن لك ألا تجوع فيها ولا تعرى.
Inna laka, lalle kai a gidan aljanna, Allah ta ju'a fiha wala ta'ara, maganar yunwa babu, maganar tsaraici da tufafin da zaka sa baka da matsalar sa, domin yan aljanna mu da muke sa malin malin, ka san mu ko aljanna da babbar riga zaka ga mu. To an riga an dinka mana. Shine a cikin suratul Ra'd ya ce allazina amanu wa amilus salihati, allazina amanu
الذين آمنوا وعملوا الصالحات طوبى لهم وحسن مآب.
tuba lahum. Allazina amanu, lalle waɗanda suka yi imani, wa amilus salihati, suka aikata ayyuka na ƙwarai, tuba lahum, daɗi ya tabbata a gare su. Kalmar tuba malamai suka ce shajaratun fil janna, wasu bishiyoyi ne a gidan aljanna Allah ya dasa. Duk ganyen itaciyar, ba bishiya da ganye ba, to kowane ganye akwati ne. Malum malum ne aka ɗinka min set miliyan 2, A akwati ɗaya, wani ganyen ma miliyan 2. Gashi nan ɗinki kala daban-daban, ba irin ɗinkin duniya ba, wanda tela in ya fahimci za ka matsa mishi ko ya maka rigar hannu ɗaya ya fi ɗaya tsawo. A wannan ɗinkin lahira ne. Duba lahum, sai Allah ya ce wa husnu ma'ab, da kyakkyawan makoma. Allah ka bamu. To tajri min tahtiha al-anharu, ƙoramu suna gudana a ciki, khalidina fiha, suna masu dawama abadan, har abada. To a gidan aljannar fa, bayan mala'ika ya zo ya mana wannan bishara, to akwai wani conference hall da Allah ya gina bayan masaukayenmu na gidan aljanna. To akwai wani conference hall da Allah ya gina a gidan aljanna. Wannan kuma mata ku yi haƙuri, wallahi ba a duniya ba, har a gidan aljanna muna gaba da ku. Saboda haka wani iskanci da Turawa suka zo da shi, what man can do, woman can do even better. Ai duk abin da maza kan yi mata za su yi kwatankwacin shi ko ma wanda ya fi shi ko ƙarya ne. Ai ko a duniya nan kurkusa a zo a yi gasar fitsari a tsaye, ba wai sai an sha wahala ba. In dai ta abin da maza za su iya yi, mata na iya kwatankwacin sa, su zo a yi gasar fitsari a tsaye a ga nawaye nashi zai fi tsawo. Ba wani tashin hankali. Ko a ije kwalba a ce a yi fitsari kowa ya cika, ka kuma ya zuba a ƙasa. To shi ɗan iska iskanci ake masa, sai a zauna lafiya. Ya Allah zai ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, sannan a zo da Yahudanci wai kallabi a tsakanin rauna a ina? Ƙarya ne kawai. Da kaji kallabi in dai a tsakanin rauna ne, to a wuta ne, a wuta ne za a haɗa maza da mata a gasa su. Allah ya sa ba ma ciki. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan conference hall ɗin Allah ya ije wasu kujeru guda biyu. Nan ba gashi inda nake zaune ba, to akwai wata kujera kamar inda kyamarar nan take a gabana. To a gidan aljanna ni kaɗai zan zauna a nan, wannan kujerar ba wanda zai zauna a kai. Ana ramma bari sai bayan shekara 5,000 bari mu dawo kan wannan, ko za ka ɗan samu kuma ka shiga. To a gidan aljanna idan Allah ramma shi ma ya samu ya dace, bayan mun shi su an gama musu hisabi, ya suke dile wurin jawo aya, in suka ba Allah amsa, mu da yake fasara ne namu, da an jawo za mu fasara, mun riga su shiga. To shi ma inda zai zauna din ta gaba ba halin wani ya zauna. Kowa a sit din, a conference hall din, kujerar Allah ya ije kujeru bibi ne, wannan na kallon wannan, wannan na kallon wannan. In ka zauna a ɗaya, to ɗayar ba wanda zai zauna. To can kuma sai a zo a yi mana bishara, a ce 'yan aljanna ana mana albishir abin da ya fi shiga aljanna daɗi. To ɗan uwa, yanzu akwai abin da ya fi shiga aljanna daɗi? Akwai shi? Sai a ce menene shi? Sai a ce yaddar Allah da ganin Allah subhanahu wataala. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innakum satarawna rabbakum yawmal qiyamati kama tarawna al-qamara lailatul badr fala tuzamun. Annabi ya ce za a nuna muku Allah, za ku ga Allah ido da ido ranar tashin alkiyama. Amma suwa? Yan aljanna. Domin Allah ya ce wujuhun yawma izin nadira.
وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة.
Wujuhun, wasu fuskoki, yawma izin, ranar tashin alkiyama, nadira, kyalkyali suke yi. Allah ka sa fuskokinmu ne. Ka san baki ya kasu kashi bakwai. Akwai baki baki, akwai baki, akwai baki kirin, akwai baki wulik, akwai baki sidib, akwai baki didim, akwai baki dip. To shi dip a lahira ne masu gani za su gani. Allah ya sa ba mu ba ne. Wallahi duk wanda kaga fuskar shi baka a filin alkiyama sai ya tafi jahannama, kowaye shi, kowaye shi. Kuma Allah madaukakin sarki ne ya faɗi, ba na aya alaramma.
والذين كسبوا السيئات جزاء سيئة مثلها وترهقهم ذلة ما لهم من الله من عاصم.
Na'am.
كأنما أغشيت وجوههم قطعا من الليل مظلما.
La haula wala quwwata illa billah.
أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Yan uwa al'ummar musulmi, duk duhun da ake yi fa, tun daga ran da Allah halicci duniya, duk duhun nan da kake gani an ɗauke wuta a shiga duhu, ɗaki, gida in ba fitila ka ga duhu, da Allah na tara shi. Ranar tashi alƙiyama Allah zai sako shi a filin alƙiyama, shine izan shamsu kuwirat, in Allah ya ɗauke hasken rana shikenan. To ranar wanda zaka gansu da full charge su ne masu zama da alwala, masu yin sallah akan lokaci. Yawma taral mu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum baina aydihim wa bi aymanihim. Ba kan wannan muke ba. Yan aljanna za su ga Ubangiji kamar da suke ganin wata daren 14, ba mai musu shamaki. Kamata rauna badar, kamata rauna alqamara lailatul badr fala tuzamun. To haka za mu ga Allah.
Shine a cikin surati Yasin, in ban manta ba, Allah yake cewa inna ashabal jannati al-yawma.
إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون.
Mu kadai.
هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون.
Allah ya ce inna ashabal janna, lalle yan aljanna, Allah ka sa muna ciki jama'a. Al-yawma, a ranar alkiyama, fi shugulin fakihuna. Kai ko baka taba zuwa islamiya ba, daga jin shugulin za a yi me? Ka ji bayani. Inna ashabal jannati al-yawma fi shugulin fakihuna. Shagali za a yi nan, wani shagalin ku da saura duk wannan kayan tsami ne da kayan wari malam. Shagali na gidan aljanna. Annabi ya ce fiha ma la ainun ra'at, abinda ido bai taba gani ba yana gidan aljanna. Wala uzunun sami'at, abinda kunne bai taba ji ba. A ina tunanin shekara 50 da suka wuce akwai waken suya ko babu? Eh, akwai waken suya shekara 50 da suka wuce, amma basirar yin awara ai bata zo ba sai bayan shekara 50 din ko? To har a tashi alkiyama ba wanda ya isa ya girkin gidan aljanna, wallahi babu. A nan din ma ba shi ko? Ga waɗanda suka daɗe a duniya. Allah ka gafarta mana. Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce kowa zai zauna akan wannan kujera. To sai a ce mana za a yi mana bishara ga Allah nan zai fito, kowa zai ga Allah. La ilaha illallah. Jama'a, idan kuna so ku ga daɗi, a haɗa da daɗi, daɗi, daɗi a gidan daɗi, daɗi, daɗi a dafa shi da daɗi, daɗi a ebo daɗi, da abin iban daɗi, a zuba a daɗi, a sa cokalin daɗi, za a ebi daɗi, a ci daɗi, sai ranar ganin daɗi, ran da za mu ga Allah ido da ido. Allah ka sa mu ganka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to Ubangiji zai zo wannan kujerar da na zauna, kawai sai in ga Allah a gabana. Kai ma inda kake zaune kawai sai ka ga Allah a gabanka. Sai mu gaisa mu da Allah. Sai Allah ce Abubakar Salihu, in ce na'am Allah. Sai Allah ce kun yi da mutanen Tudun Wada za a dinga tafsiri 4:30. Ran Litinin kun ƙara minti 3. Sai in ce masu ɗauka na ne ba su zo da wuri ba ya Allah. Sai Allah Abubakar in ce Allah Allah. Haka za mu yi magana ni da Allah baki da baki, in ji manzan Allah. Kai ma haka za a tsakuro wani abu naka guda ɗaya. A ramma me yasa an ce ka ba da aya he ka ɗan ja aji? Ya ce ya Allah bata zo ba ne. Allah ka gafarta mana. Inna ashabal jannati al-yawma fi shughulin fakihuna. Jama'a mu bi Allah. Duk wanda ya bi Allah ya dace. Za mu samu yardar Allah subhanahu wata'ala, domin Allah madaukakin sarki ya gaya mana cewa
ورضوان من الله أكبر.
Na'am.
ذلك الفوز العظيم.
Wa ridwanu min Allah, samun yardar Allah akbar shine mafi girma. Zalikal fawzul
ذلك هو الفوز العظيم.
Zalika huwa al-fawzul azim, wannan shine rabo rabo wanda yake mai girma. To bayan mun tashi wannan taron a gidan aljanna, Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce za mu dawo zuwa ga iyalanmu a cikin gidan aljanna. Sai matanmu su ga gaba ɗaya halittar mu ta canza. Jikinmu, fatar jikinmu za ta zama madubi, in ji manzan Allah. Matarka na tsayuwa a kanka, a kusa da kai, kawai sai ta ga surar halittarta, ga inda Allah ya halicci nama, ga inda Allah ya halicci kashi, ga inda Allah ya halicci jijiya, ga hanyar ruwa, ga hanyar jini. Ta ce mai gida ya haka? Sai ya ce yanzu muka fito mitin da Allah. Ku kadai? Sai ta ce a, sai mu ce mata a mu kadai mana, mai hana ku ba a kirawo ku ba? Sai mai kira ya ƙara zuwa a ce to za a yi mana bishara, yanzu yan aljanna kowa da kowa zai ga Allah ido da ido. Allahu akbar. Amma suwa suka fara ganin shi? Saboda haka mata ku yi haƙuri, muna gaban ku ko a gidan aljanna. To wannan ganin da Allah zai fito, shi kuma za a yi mana bisharar da tafi ganin Allah daɗi. La ilaha illallah. Jama'a, a shigar da kai gidan aljanna, a zo a yi maka bisharar abin da ya fi shiga aljanna daɗi shine ganin Allah. Bayan ganin Allah kuma a ce akwai abin da ya fi ganin Allah daɗi. Kun san menene shi? Shine bayan Allah ya bayyana, Allah zai karanta Alƙur'ani da kansa, duk ɗan aljanna zai ji muryar Allah. La ilaha illallah. Ranar zaka ji muryar su alarama, banda ɗoyi da hamami da wari da bauri, ba abin da take. Ranar masu abin ne za su biya abin da kansu.
Allah ka sa muna cikin waɗanda za su ji sautin Allah a gidan aljanna. Wallazina amanu, waɗanda suka yi imani, wa amilus salihati, suka aikata ayyuka na ƙwarai, sanudkhiluhum, za mu shigar da su, jannatin, gidan aljanna, tajri min tahtiha al-anharu, wanda ƙoramu suke gudana ƙarƙashin ta, khalidina fiha abada. Allah ya kaddara mana dawama a ciki har abada. Wa'adallahi haqqan, alƙawarin Allah gaskiya ne. Wa man asdaqu minallahi qila, wa yafi Allah gaskiyar zance? Laysa bi amaniyikum.
ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب.
Na'am.
من يعمل سوءا يجز به ولا يجد له من دون الله وليا ولا نصيرا.
Allah ya ce laysa bi amaniyikum, burinku babu inda zai kai ku, ayyuhal muslimuna, ya ku musulmai, bi qaulikum, da fadarku, nahnu ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mu ne al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa Muhammad wa nabiyuna khatimun nabiyyin, annabin mu cikamakin annabawa ne, wa kitabuna yuqda ala sa'iril kutub, littafin muna hukunci akan sauran dukkanin littattafai, wa nahnu amanna bi jami'il kutub, kuma mu ne muka imani da sauran littattafai gabaki ɗaya, wa jami'il anbiya'i qawlan bil lisan faqat, muna faɗi da harshen mu kadai. Allah ya ce wala amani ya ahli kitabi, su ma ahli kitabi burinsu ba zai isar da su komai ba, min qaulihim, da faɗarsu, kitabuna qabla kitabul muslimina, littafin su shi ya riga yi littattafan musulmai, wa nabiyuna qabla nabiyihim, annabin mu ya riga annabin su zuwa, fanana aula billahi minhum, mu muka fi cancantuwa da Allah gare su, qaulan bil lisani faqat, suna faɗi ne da harshen su kawai, ba wato ba tare da aiki ba. Innama hiya bil imani wal amal salih, buri yana yiwuwa ne, yana cika ne tare da imani da aiki na ƙwarai. Allah ya ce wa mai ya'mal su'an, wanda ya aikata mummunan aiki, amalan lam tuwafiq alaihi shari'a, aikin da shari'a ba ta yadda da shi ba, yujza bihi, da shi za a yi masa sakamako, fil akhirah, a lahira, aw fid dunya, anan duniya, bil bala, da Allah ya saukar masa bala'i, kama warada fil hadis, kamar yadda ya zo a cikin hadisi. Wala yajidu lahu min dunillahi, ba zai samu kuma bayan Allah gairihi waliyan hafazuhu, wani majibinci da zai kiyaye shi ba, wala nasiran, ko wanda zai taimake shi. Aya ta gaba sai Allah yake cewa:
ومن يعمل من الصالحات من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون نقيرا.
Allah ya ce wa mai ya'mal shay'an, wanda ya aikata aiki na ƙwarai, min salihati, daga kyawawan ayyuka, ko menene ka aikata, min zakarin, a maza ne, na wunsa ko mata, wa huwa mumin, sharaɗin kana da imani. Allah ya ce fa ulaika yadkhuluna aljanna, waɗannan su ne za su shiga gidan aljanna, wala yuzlamuna naqira, ba za a zalunce su daidai naqir ba. Kun san naqir? Duk wanda ya zo buɗe baki ya ɓara dabino. Idan ka ɓara dabino, akwai wata fata tsakanin dabino da ƙwallo. To wasu malamai suka ce ita ce naqir. Wasu malamai suka ce a'a, idan ka ɓara dabino akwai wata fata tsakanin dabino da ƙwallonsa, to ba wannan fatar ba, a cikin ƙwallon dabino wannan ɗan tsagun na tsakiya akwai ɗan jela haka. Wasu malamai suka ce wannan shine naqir. To daidai shi Allah ba zai zalunce ka ba, Allah ba zai zalunce ka ba. A wani wurin Allah ya ƙara cewa man ya'mal min salihati
ومن يعمل من الصالحات من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
Wala najziyannahum. Allah ya ce man ya'mal min salihati, duk wanda ya aikata aiki na ƙwarai, min zakari na wansa, a maza ne ko mata, shi ma huwa mu'min, sharaɗin imani Allah yake buƙata. In dai kana da imani, magana ta ƙare. Allah ya ce falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, za mu rayar da kai rayuwa mai daɗi. Ai ba wani abu yasa ku ga muna zaune lafiya ba, musulunci ne da imani. Yanzu wani an bashi miyagun kuɗi, bai san adadin abin da ya mallaka ba, amma bai da kwanciyar hankali, ba lafiya. Saboda me? Babu imani. Kuɗin kila ba ta hanyar imani aka tara su ba. To ita kuma alma'asiyatu zilin ni'am, sabo yana gusar da ni'ima. Ko Allah bai kwashe kuɗin ba, sai Allah yana ka jin daɗin kuɗin. Ka yi yankan kai ka tara kuɗi, Allah ya haɗa ka da diabetes, Allah ya haɗa ka da blood cancer, Allah ya haɗa ka da, ku samu wata babbar cuta ku daɗe mu ɗan ƙara masa.
Ga mutum ya taɓa, likita ya ce ahir naman kaza, ya ce shikenan numfashinka zai ɗauki. Madara, ya ce za ka daina kashi. To kai yanzu Allah ya jarabe ka aka ce babu juye, ai ka shiga uku. Wallahi tallahi ka gama yawo. Duk abin da ka taɓa likita ya ce a'a. Ka ga mutum da kuɗinsa yana to doctor sai me? Sai ya ce to idan an samu wake ya ji alayyahu, kaga tun da ranka an mai da kai zomo. Wallahi tun a duniya ka zama zomo kafin kiyama ta tsayi. Akwai kuma waɗanda saboda tsabar bala'in ciwon da Allah ya ɗora musu, wallahi likitoci sun hana su kusantar matansu. Shikenan ka zama balami. Su kuma suna jira ka cika a raba musu gado. Akwai wanda wallahi yau da za a sha ruwa ya ci shinkafa, ya ci shinkafa ko to sai shika, ya ci shinkafa to shika, shinkafa to shika. Imani yana ƙara wa mutum lafiya. Wa man ya'mal min as-salihati min dhakarin aw unsa wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Za mu rayar da kai rayuwa mai daɗi. Sai kaga mutum ya wuni bai da kokobo, amma saboda da imani ko a jikinsa. Wallahi wani bai yi sahur ba, kuma yanzu baka isa ka gane ba, saboda me? Akwai imani. Allah zai rayar da shi rayuwa mai daɗi. Wala najziyannahum ajrahum bi ahsani alladhi bi ahsani ma kanu ya'malun. Za mu saka musu ladadakin su da mafi kyawun abin da suka kasance suna aikatawa. Kuma kar ku raina aikin alkhairi. La tahqiranna min al-ma'rufi shay'a. Akwai cikon ta uku, yar uwar wannan, Allah yake cewa:
من عمل سيئة فلا يجزى إلا مثلها ومن عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة فأولئك يدخلون الجنة يرزقون فيها بغير حساب.
Na'am. Allah ya ce man amila sayyi'a, wanda ya aikata mummunan abu, fala yujza illa mislaha, ba abin da za a yi mai sakamako sai da kwatankwacin mummunan aikin da ya aikata. Wa man amila saliha, wa man amila salihan, wanda ya aikata aiki na ƙwarai, min zakarin, a maza, a wunsa ko ga mata, wa huwa mumin, alhali sharadin abin da Allah ke buƙata kana da imani. Allah ce fa ulaika yurzaquna fiha, su ne waɗanda za a azurta su, za a ciyar da su a gidan aljanna. Fa ulaika yadkhuluna aljanna, waɗannan su ne za a shigar da su gidan aljanna, yurzaquna fiha bighairi hisab, za a ciyar da su ba tare da kidaya ba. Duk duniya ba mutanen da Allah ya tura wa annabawa mafi yawa irin Banu Isra'il. Duk duniya Banu Isra'ila aka ce ba wani gida face sai da Allah ya tashi annabi. Gidan Abubakar Imam misali a ce an tashi annabi, gidan Professor an tashi annabi, gidan Alhaji Tallafaki an tashi annabi, gidan Alhaji Ira Danja an tashi annabi, gidan Malam Salihu Zaria an tashi annabi, kila ma Abubakar ne, gidan wani an tashi annabi. Ba gidan da Allah bai tashi annabi ba. To cikin annabawan da Allah ya tura Banu Isra'ila sai wani annabi ya yi mafarki, kuma kun san mafarkin annabawa wahayi ne. Sai Allah ya ce da shi a cikin mafarkin zai ga faranti cike da zinare. In ya ga faranti cike da zinare, ya tona rami ya binne shi. Yana binne wannan farantin zinare, da ya kama tafiya kuma zai ga wani tsuntsu ya tsauka kafaɗarsa ta dama. Yi duk abin da zai ya taimaki wannan tsuntsun, ya taimake shi. Da ya taimaki wannan tsuntsu, yana ƙarawa gaba zai ga wani ƙaton dutse kamar dutsen Madarkaci ko dutsen Kufai na ko Kwatarkwashi ko dutsen Zuba. Allah ya ce durƙusa ya tattara dutsen ya cinye. Gaji wani ya ce tab. Yana cinye dutsen, da ya ƙara gaba zai ga wani mushe mai tsananin wari. Ubangiji ya ce ya fita a guje ya bar wannan mushen. Gari na wayewa, wannan annabi ya tashi, sai ya samu wannan faranti cike da zinari, sai ya tona rami mai zurfi sai ya binne. Yana rufewa, ya yi tafiya mai nisa, kamar an ce waigo, yana waigowa sai ga farantin zinari nan ya kuma fitowa. Ai sai ya dawo, ya kuma tona rami wanda ya fi na farko zurfi ya binne shi. Ya yi tafiya ba ta kai ta farko ba, waigo, yana waigo ya ƙara ganin farantin zinari. Ya ƙara dawowa ya tona rami mafi tsananin zurfi Ya binne wannan zinare. Juyo wanda zai sai ya ƙara ganin farantin zinare nan ya fito, sai Allah ya ce da shi qad saddaqata ru'ya, ka gasgata mafarki. Bari mu maka bayanin wannan zinare. Ka san me wannan zinaren? Ya ce a Allah ce shine aikin alkhairi. Duk yanda zaka ɓoye aikin alkhairi sai Allah ya bayyana. Duk yanda zaka ɓoye aikin alkhairi wallahi sai Allah ya bayyana shi. Shi yasa Qur'ani Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu ruk'u wasjudu.
يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون.
Ya ayyuhal ladzina amanu ruk'u, ya ku wadanda kuka yi imani ku yi ruku'i, wasjudu ku yi sujuda, wa abudu rabbakum ku bauta wa Ubangijinku, waf'alul khaira ku aikata aikin alkhairi, la'allakum tuflihuna, tabbas za ku rabauta. Wata mata zamanin Annabi Muhammad, ita ba shugaban malamai ba, ita ba shugaban ƙungiya ba, ita ba shugaban agaji ba, ita ba liman ba, ita ba ladan ba. Kawai ita aikin ta ta zo ta share masallaci ta fita. Annabi ya kwana biyu bai ganta ba. Ina dattijuwan nan mai mana sharar masallaci? Aka ce ai ta rasu. Ta rasu? Aka ce ta rasu ya ma'aikin Allah. Annabi ya ce ba ku gaya mana ba? Suka ce ai da daddare ne. Annabi ce inda daddare ne? Ya Rasulullahi, mai sharar masallaci ce ba ya zala ai wala suna raina matsayinta. Annabi ya ce mai sharar masallaci, mai sharar masallaci? Ya ce dulluni ala qabriha, dulluni ala qabriha. Annabi ya ce ku je, mu je ku nuna min kabarinta. Aka kai manzan Allah kan kabarinta, annabi ya sake yi mata sallah. A wata ruwayar aka ce annabi ya yi mata addu'a, kawai sai annabi ya fito yana dariya. Sabon suka ce Rasulullah, mun ga kana murmushi ne. Annabi ya ce ba ita ba, duk wanda ke makabartar Allah ya gafarta mishi albarkacinta. A ba magana Allahu akbar ba ne, ɗau tsintsiya gobe ka tan masallaci. Mai takabbara kuma ba ma sharan masallaci. Na karanta wani asari, ka cire da tukwara ɗaya a masallaci shi ke daidai da sadakin matan aljanna guda 70. A gurin nan ku gaya wanda ke da sadakin matan Zariya guda 70. 100,000 ɗari wake da miliyan 7 yanzu. Eh, kama bayyana kanka, akwai yan uwanmu na daji, sai ka zo ka yi musu ƙarin bayani. Ni dai ban da shi, wallahi ban da shi. Akwai dai ayoyi guda 70. Allah ka gafarta mana. Kar mu raina, la tahqiranna min al-ma'ruf shay'a. Aikin alkhairi in dai da imani ka haye. Karuwa ya sunanta ta shayar da kare, wa ta shayar? Yar iska ta shayar da dan iska, amma da yake da kyakkyawan niyya Allah ya ce an yafa karuwancin, zo ki tafi aljanna. Aikin alkhairi in dai da imani ka jefa ka caɓe. Wannan annabi aka ce ya gazgata mafarki, aka fassara masa. Wannan tsuntsu da ya hauka fadarsa yana ta nishi, ashe wani shaho ne ya biyo shi zai cinye. Can sai shahon ya zo ya sauka a ƙasa, ya ga annabin Allah. Annabin kawai sai ya ɗauki wuƙa ya yanki naman cinye shi ya jefa wa shahon. Shahon ya ce ya tashi ya tafi. Allah ya ce da shi qad saddaqata ru'ya, ka gazgata mafarki, sa hannunka akan cinyarka. Yana sa hannunsa akan cinya, Allah ya dawo mishi da halittarsa daidai wa daida. Ubangiji ya ce mishi da a baka amana ka ci gwara ka rasa kafarka ta dama ko ka rasa kafafunka gabaki ɗaya. Amanar tsuntsu Allah ya bashi, ya gwammace da a ce tsuntsun nan ya rasa ransa gwara shi ya rasa wani fat ɗin jikinsa. Allah ka gafarta mana. Yana ƙarawa gaba sai ya ga wani ƙaton dutse. Wannan ƙaton dutse da ya gani ya sunkuya zai fara cin dutse, kawai sai Allah mai da shi yankan nama ɗaya, sai ya ɗauki naman ya jefa bakinsa. Allah ce ka gasgata mafarki. Ka san wannan dutsen menene? Ya ce Allah ya ce shine fushi. Ka san wannan yankan naman menene? Ya ce Allah ce shine haƙuri. Tsakanin haƙuri da fushi minti ɗaya ne. Duk mutumin da aka ba shi haƙuri ya ƙi haƙura sai ya yi nadama daga baya, kowaye shi. Ka kula da kyau, ko wani ne zai bigi yaro ya ce billahi allazi la ilaha illa huwa, in za a mai da duniya ƙosar rogo, in za a mai da kai ƙosar rogo dai ba wanda zai mai da duniya ƙosar rogo dai a matse mu, amma za ka kira bala'i kira daidai kai. Ya ce ko sama da ƙasa za ta haɗe ba wanda ya isa ya hana shi ya bugi wannan yaron. Can sai a samu wani mahauci da ke kada sa da ƙasa ya ɗan sako singileti ya taso yaron gaba ya ce dakar bugai na ce, he ka ji mutum yana ba da fatawa, ai ko lahira wani na cin daraja wani. Ka taba shi mana. An taba rabon irin wannan faɗan aka yi ta ba wani haƙuri ya ƙi haƙura. A ƙofar doka ne ko arama?
Wallahi da ɗayan ya dunkula hannu ya zabga mai naushi, sai gashi yana cewa amma dai ka san ina da diabetes ko? Da an haɗa shi da Allah da girman Allah ya ƙi haƙura, amma da ya ji naushi sai gashi yana ba da fatawar amma dai ka san ina da diabetes ko? Wanda ya naushi shi da kanshi ya kwashe da dariya, ya gane ya bugu. Kuma da zan gaya muku wanda aka nausa, wallahi ya kusha mamaki. Allah ka gafarta mana. Yana ƙarawa gaba sai ya ga wani mushe mai tsananin wari, sai ya gudu. Sai Allah ya ce tsaya, ka gasgata mafarki. Wannan mushen da kake gani shine giba, yi da mutane, cin naman mutane musiba ne. Wala tuti kullu hallafin mahinun hammazin masha'in binamim manna'in lil khair mu'tadin asim. Yan uwa, mu yawaita aikin alkhairi, mu yawaita aikin alkhairi, mu yawaita aikin alkhairi. Wa man ya'mal min as-salihat, duk wanda ya aikata shay'an wani abu min as-salihati daga kyawun ayyuka, huwa ma wafaqa ash-shar'u alaiha, ya dace da abin da shari'a ta zo da shi, min zakarin a maza, a wunsa ko a mata, wa huwa mu'min, sharadin imani. Ai an yi Nelson Mandela a ƙasashen mu na waje ko ba an tafa da aiki alkhairin shi ba, a banza man kare, saboda me? Ba imani, ba la ilaha illallah. Shi mara imani in ya bi uwar shi ba lada, in ya bi ubansa ba lada, in ya sauƙi a kasuwa ba lada, in ya biya muku umra ko haji ba lada, in ya gina muku masallaci ba lada, in ya gina gidan marayu ba lada, saboda me? Ba imani. Amma shi mai imani da za ka yi tusa ta ɗan kama ka, ka ɗan matsa gefe, ka ɗan saki abinka, sai a rubuta ma lada, saboda baka yi cikin mu ka cutar da mu ba. Juye za ka je ka yi a bayi, ka ɗan yi kashinka ko fitsari, matuƙar ka cika sharuɗan Annabi Muhammadu sai an rubuta ma lada. Ka yi gyatsa ka ce alhamdulillah, a rubuta ma lada. Ka gaji ka yi miƙa, a rubuta ma lada. To bambancin mumini da kafiri kenan. Yan uwa, mu riƙe imanin mu. Allahumma jaddidil imana fi qulubina, Allahumma jaddidil imana fi qulubina, Allahumma jaddidil imana fi qulubina. Anan za mu tsaya. Abinda muka faɗi daidai Allah ya haɗa mu cikin lada, kuskure kuma Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Allah ka gafarta mana, ka gafarta wa iyayenmu, ka gafarta wa malamanmu. Akarmakumullahu, yau ma muna da baki. Akwai ɗaya daga cikin 'yan takarar majalisa ne na jiha ne kake nema, Alhaji Umar, ko na ƙasa ne? Na jiha ne, kuma mutumin alkhairi ne wallahi malam, yana da alheri, yana da yawan ihsani, mutumin alkhairi ne. Allah ya yawata mana irinsu. Ga zuwa tafsiri, saboda zuwa tafsirai ne ya sa ma ba mu gan shi ba. Yau wannan ranar musamman aka ware aka zo wurinmu, kuma da su muka fara wannan karatu. Allah ya saka da alkhairi. Kujerar da kake nema, idan zaka zame mana alkhairi Allah ya baka, idan zaka zame mana damuwa Allah ya hana ka. Allah ya zaɓi wanda baka dame mu ba, baka damu kanka ba, Allah ya baka. Mun mai kamfen jama'a, ba mu yi masa ba, ai fata alkhairi ne ko? To ko Buhari ya zo wurin nan, wallahi irin addu'a da za mu yi masa kenan. Iyaka dai in an tashi karatun ne a ce zan je in yi ƙarin bayani, to ni kuma shine ba na so, ni ƙarin bayani ne ban so. Iya karatun da muke a nan to a bar shi a nan wurin, amma a kira ni a ce zan yi ƙarin bayani nan, wallahi shine ba na so. Muna roƙon duk abin da zai zame mana alkhairi mu da kai Allah ya tabbatar mana, kurakuran mu Allah shi yafe mana. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم آمين.
Abin ya ƙaru ne yau?
Wannan na ƙaramin kyamara ne.
To, alhamdulillah, muna godiya ga Allah da ya kawo mu ƙarshen wannan karatu na yau. Muna addu'a malam da ya karantar da mu, Allah ya saka masa da alheri, Allah ya sanya masa a cikin aikin mizanin aikinsa na ranar alkiyama. Akwai sanarwa guda ɗaya, wato mun fara wannan karatu ranar 1 ga watan Ramadan. Hijirar manzon Allah sallallahu Alaihi wasallama tana shekara ta 1443. To muna sa ran za a rufe insha Allah A ranar 26 ga watan Ramadan, a daidai wannan lissafi na hijira, wato zai kama jibi kenan, jibi banda gobe. Muna fata jama'a za a riƙe ranar kuma za a ci gaba da halartowa, ko da an yi niyyar zuwa wani wuri ya kasance an soke tafiyar. Waɗanda kuma aka fara da su ba su samu damar ci gaba da zuwa ba, a gaya musu za a rufe don su zo mu samu ladar rufewar ga baki ɗaya. Allah ka taimake mu. Ya Allah, muna roƙonka alhairai da albarkatai da kake saukarwa bayinka na gari a wannan wata, Allah ka saukar mana da su. Sharurruka da musibu da bala'ai da kake kawarwa bayinka na gari a wannan wata, Allah kawar mana da su. Rahama da gafara da ‘yantawa daga wuta da kake yi ga bayinka na gari a wannan wata, Allah ka sa mu cikin masu amfana da su. Allah, muna roƙonka masu taimakon addini daga cikinmu, Allah ka taimake su. Ya Allah, masu ƙoƙarin cutar da addininka, Allah ka san irin mugun tanadi da suke wa addini da mu mabiya addinin nan, Allah kai mana maganinsu. Ramukan da suke haƙa mana don mu faɗa, Allah ka tsallakar da mu, su kuma ka jefa su a ciki. Duk wani abu da za mu aikata wanda zai sa har kai fushi da mu ka ɗora maƙiyanmu a kanmu, Allah kada ka nufe mu da aikatawa. Idan mun aikata da kuskure ko da mantuwa ko da ganganci, Allah ka yafe mana. Allah kada ka kama mu da laifin. Allah gafarta mana zunubanmu, ka gafarta wa iyayenmu, ka gafarta wa 'yan uwanmu, ka gafarta wa maƙwabtanmu, ka gafarta wa al'ummar musulmi baki ɗaya. Marasa lafiyar mu, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ka ƙara mana lafiya. Ya Allah, muna roƙonka wannan yanayi da muke fuskanta na siyasa, Allah ka zaɓa mana shugabanni nagari waɗanda suke son ka, suke ƙaunarka, kuma suke son bayinka, suke ƙaunarsu. Ya Allah, a duk inda suke ka kawo mana su, ka kusanto mana da su, kuma ka ɗora su a kan ragamar, ka ba su ikon riƙewa, kuma ka ba su ikon yin adalci gwargwadon iyawarsu. Ya Allah, kada ka jarabce mu da ɗora mana wanda zai cutar da mu. Allah, kada ka jarabce mu da ɗora mana kafirin da zai cutar da mu ya cutar da addininmu. Allah, ka ɗora mana musulmin da zai amfane mu kuma ya amfanar da addininmu. Allah ka taimake mu ya Allah. Ya Allah, waɗannan fitintunu da muke fuskanta, ainihin na kashe-kashe da sace-sacen mutane da sace-sacen dukiyoyi da fashe-fashe, ya Allah, muna kawo kuka gare ka. Allah ka ɗauke mana wannan damuwa. Allah ka ɗauke wa ƙasarmu, ka ɗauke wa al'ummarmu. Allah ka nisata su gare mu. Ya Allah, idan masu shiryuwa ne, Allah ka shiryar da su. In ba masu shiryuwa ba ne, mun kawo kuka gare ka, ka zama maga isa gare mu tsakaninmu da su. Allah ka yi mana maganinsu. Allahumma anta amartana bi du'aik wa wa'adtana bi ijabatik. Faqad da'awnaka kama amartana, فأجبنا اللهم كما وعدتنا، إنك لا تخلف الميعاد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.